الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 7 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 24 ga watan biyu miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na bakwai a wannan shekara, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace duniya da lahira. Ji alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ko yake saukarwa a cikin wannan wata, Allah ya haɗa mu da su. Ibadun da muke yi su ne suka yi ƙaramci, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna. Laihikanmu kuma da kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya tsarkake zuciyoyinmu da munahici da kuma riya. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Jiya mun fara bayanin wannan aya ta 10 a cikin wannan sura, Suratul Kahf, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idh Awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allah yake idh Awal fityatu, ay yayin da wa'annan gungun na matasa suka nihi zuwa wannan kogon, faƙalu sai suka ce rabbana atina, ya Ubangijinmu muna roƙonka ka yi mana atina, ka yi mana wani kyauta na musamman daga wurinka na rahama, wa hayyi lana min amrina rashada, ya Allah muna roƙonka ka ɗora mu akan shiriya, ka datar da mu akan wannan lamarin namu. Wanda ba mu gushe ba muna bayani kan wannan gaba da kuma ƙisoshi na wasu daga cikin magabata dangance da irin ƙalubale da suka haɗu da shi, musamman kan wannan kira kan abin da ya shahi mai tauhidi. To, kun ga sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ambatan matasa a cikin wannan sura, kamar yadda muka ce musulunci addini ne wanda ya koyi kula da ɓangare na samartaka, addini ne wanda ya ba Ya ba da muhimmanci ga abin da ya shahi samartaka, wanda malamai suka ce ko wani abu aka kawo zaka ga wanda suke saurin karɓa abin su ne matasa. Ko karatu za a yi yanzu da an zuba lattijawa da wanda suke matasa, za ka ga mahi yawancin matasa sun yi fahimta saman kan wannan mi lattijawan, saboda su ƙwaƙwalwar tasu bata cika da hayaniya ba, bata ga rigingimun duniya da yawa ba kamar yadda na wa'annan lattijawan ta gani, ko ba haka nan ba? Shi yasa wani hadisi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, da annabi yake cewa mutane guda bakwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sa su a cikin inuwa al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai inuwar shi. Daga cikinsu sai annan Muhammad sallam ya ce akwai ashabun, shine sarmayi matashi, masha fi ta'atillah, wanda ya tashi yayi rayuwa a cikin da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta kenan, kun ga addinin mu babu shakka ya ba da kima ƙwarai dangance da abin da ya shahi samartaka, kamar yadda jiya ko shekaran jiya muka yi bayanin hadisi Abdullahi bin Abbas da Ibn Mas'ud, wanda suke cewa annan Muhammad sallallahu alaihi yana daga cikin wasiyar da ya ma Abdullahi bin Abbas yana yaro ƙarami, sai annabi sallallahu yake ce ma Abdullahi bin Abbas, ya kai yaron nan, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin biyar su zo ma. Daga ciki sai annan Muhammad sallallahu ya ce mishi shababaka qabla haramika, ka ribaci samartaka lokacin da kake sarmayin nan. Manzo Allah ya ce ka ci riba shi kafin tsufa ya zo ma. Muna fahimta, lokaci ne wanda yake mai tsada, lokaci ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai. Shi yasa hadisi Ibn Mas'ud yake cewa shi kuma ƙawahuwan ɗan adam ba za su gushe ba gaban Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya tambaye shi shekarun nan na samartaka ya yayi da su, saboda shekaru ne wanda mutum yake da lahiya, gaɓoɓinka suke da lahiya, ha? Shekaru ne wanda suka tara alkhairai da dama. Shi yasa in baka ci riba wannan shekarun ba, wallahi za ka yi nadama. Akwai wata kalma da malam Bahaushe yake, ko wasu kalmomi guda biyu. Na farko yana cewa yaro nemi kuɗi tun abin saye bai zo ba. Muna fahimta, lokacin da ka tsuha, a ɗawainiya tana ƙarewa a kanka. To kenan lokacin nan na samartaka ba lokacin hutu ba ne, lokaci ne wanda ake kashe kai a nemi na kai, lokaci ne wanda ake kashe kai a bauta Allah subhanahu wa ta'ala, lokaci ne wanda ake kashe kai a nemi ilimi. Sai ya ƙara da wata magana mai hikima yake cewa duk inda ka ga lattijan ƙwarai, ya ce to an yarinta ƙwarai, an yi samartaka ta ƙwarai. Ya ce in ka ga kuma tsohon banza, ya ce to mahi yawanci an yi ƙurciyar banza ne. Muna fahimta, za ka ga wani ya saba ne da ƙarya tun yana sarmayi, to wannan ƙaryar sai ta kasa hita da gare shi har ya kai ya ɗiya da jikoki yana ƙarya. Shi yasa annan Muhammad sallam yake cewa Allah yana mamaki ko abin yana ba Allah sha'awa shine mi na matashi wanda ya taso bai tsaya bai taso da gilgilwa ba, bai wannan fagamniyar ta samartaka ba, shi ko da ya taso ya taso ne cikin ɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala. A to kun ga akwai falala cikin wannan lokacin da muke ciki, lokacin samartaka. Kaga suna daga cikin mutane bakwai da Allah subhanahu wa ta'ala zai sa cikin inuwa al'arshi Allah. Kuma ka tsaya da kyau ka kalli darasi, shine ka kalla hanyar nan da kake son ka kama a matsayinka na matashi, hanya ce wadda take ba ta da kyau. Ka kalla ina tsohin da suka bi wannan hanya, ka kalla ya ƙarshen su yayi. Muna fahimta? Misali, in shaye-shaye ne ka ba gaba, dan Allah ka diba ya ƙarshen 'yan shaye-shaye yake. Haka ne? In sata ka ba gaba, ka diba ya ƙarshen ɓarayi yake. In rena mutane ka ba gaba, ka diba ya ne ƙarshen wanda yake rena mutane ke ko yake wulaƙantar da mutane yake. Sannan bayan wannan ɓangare na addini, ɓangaren addini kuma shine matasa hallau su ne suke tallar wannan addini. Kamar yadda Abubakar Gumi yana tura yaran shi wa'azi, suka ce kai su sun dawo sun gaji. Yaya aka yi? Ce to mun je tsohin nan duk sun ƙi imani. Mun gayi, mun gayi, mun gayi. Ka san wanda ya taso da abu yana da wahala ka cire mai abun nan cikin kai.
Bari in baku ƙaramin misali. Yanzu duk lattijan da ya taso ya yi shekaru tun yarin tashi yake maulidi har ya girma, zai wahala ka ce mai maulidi ba addini ba ne ya fahimce ka, haka ne? A? Kallon da za yi kai dai ne ma baka fahimci addinin ba. A? To kai fa matashi da ka taso saboda ƙwaƙwalwar taka tana da haske, sai a ce ma ba addini ba ne, da ka fara zahin kai sai a kawo ma dalilai manzon Allah bai karantar da shi ba, sai ka yi shiru. Haka ne? To shi wanda ya taso cikin abu zai yi wahala ya yi mi ya gane. Shi yasa za ku ga ko annan Muhammad sallam wanda suka yada addinin matasa ne, wannan su Ibn Abbas, su Ibn Mas'ud, su Ka'ab, duka za ka gani mahi yawancin sahabban manzo Allah yara ne matasa, lattijawan ba su da yawa. Saboda mi matasan nan suke da jini a jika, su ne za su iya faɗa, ha? Su ne za su iya tsaye kan wannan addinin. Sannan in ka komo a ɓangaren rayuwa shine duk al'ummar da matasansu suka lalace, to wannan al'ummar sun lalace. Matasa, Malam Bahaushe yake cewa yara manyan gobe, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To wanda suke son su ga sun ga bayanmu, daga cikin babban hanyar da suke ba gaba shine ya za a yi su ga sun halakar da matasa. Mun sha gayi, mun sha ƙara gayi, matasa su ne ginshiƙi na wannan al'umma. Ko gida ka kalla, samarin gidan su ne ke riƙe da gidan. Ban san in kun gane ba, in nace ke riƙe da gidan zai iya yiwuwa su suke ci da gidan ko suke wani abu ɗaya. Abu na biyu kuma, duk gidan da ke da kwai samari za ka ga duk wani ƙaramin ɗan iska yana tsoron ya zo gidan nan ya iskanci. Haka ne? Me yasa? Ya sa akwai wanda za su casa shi. Ha? To amma in wanda ya ga tsoho ne zai iya cewa ma zai iya tunkuɗe shi ya shiga harkokin gaban shi ko? To haka duk al'ummar da suke da matasa ana tsoron wannan al'umma, an san wannan matasan nasu za su iya mai da al'ummar nan wani abu.
Annabi sai ya ce musu karribuhu, kuma tsohon da shi.
Wanda ya sa abin da ya cire shi.
Annabi ya ce matso.
Nasiha da zaka wa ɗan uwanka. Kaga kuɗin nan muna tarawa ne saboda magada masu gado. Kada tara sidin sefa, wallahi baka ce Alhaji, magada kake bar ma wannan dukiya.
Kashe shi. Zai iya yiwuwa wani ne ya kamo shi ko? Yana da kyau in za a karatu a rinƙa sabke su ma daga saman kan abin ga innan. Samu wancan in. Sabida mi? Eh, muna magana kan abin da ya shahi matasa. Shine matasan nan su ne ci gaba, ko duk wani abu da zai kawo ci gaba a cikin al'umma za ka ga matasan ne suke ƙoƙarin su kawo shi. Kenan saboda haka muna kira ga muna daga cikin zan ce ƙasashe wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta su da matasa. Ko ba haka nan ba ne? In ka zo ka diba Nijar za ka ga kusan soixante ko 70% duk matasa ne. Hmm? To kaga wannan matasan yanzu duk wani wanda yake kallon Nijar ba komi ba, to yanzu ina kallon wannan matasan ya san Nijar nan gaba za ta iya zama wani abu, amman da sharaɗi. Menene sharaɗin? In matasan sun zama na kirki. To ba a so mu ci gaba, shi yasa aka ɓullo mana da hanyoyi da dama. Na daga cikinsu akwai mi? Wannan haraka ta shaye-shaye. Wannan haraka ta mi? Ta zinace-zinace. Ka kalla matasa duk sun haɗa cikin wannan abubuwa. Kuma kai ta ƙoƙarin kwatanta musu ba su ganewa, saboda mi? Suna kallon yanzu lokacinsu ne a bar su su yi. To Allah ya shige muna gaba. Na fara magana kan abin da ya shahi Abubakar Gumi. Abubakar Gumi sai yake ce musu, wannan lattijawan da kuke yi ma wa'azi kuke kallon ba su shiryu ba ko ba su bari ba, ya ce ku ci gaba da yi. In kuka ci gaba da yi, ya ce wannan yaran da ke tasowa, kuna ganewa? Yaran nan da ke tasowa, to su ba za su ɗauki irin ɗabi'a na wannan matasan ba, na wannan lattijawan.
Ban san in kun gane ba. Misali, sai ka zo ka yi ta wa'azi cewa kaza da kyau, kaza babu kyau. Sai suka ce malam muna ta yi babu wani canji, wanda ake ma wa'azin sun ƙi shiryuwa. Sai ya ce a daman ku kuna jiran wa'annan su shiru, ya ce ku ci gaba da yi. In su ba su bari ba, ɗiyansu da ke tasowa a za su bari. Yanzu to da haka ne da a wasu na ina ne ba ta shiga ba. Da irin wannan ne. Amma lokacin nan ka je ka ga littijawan su ne suke faɗa da ita, ko ba haka nan ba ne ba? Ana nan sai wasu su sarɓa cikin ɗiyansu da jikokinsu, sai abin ya ta ci gaba, ya ta ci gaba. To haka nan ne. Babu lokaci ƙwarai da mun tsaya mun yi bayani ka abin da ya shahi matasa da kuma muhimmancin lokacin da suke da shi. Wallahi ka ku yi kwana, wallahi ka yi kwana, yanzu ne zaka gina rayuwarka. Duk wani ilimi ko ka dage ka neme shi yanzu, kai kishin kanka, ka sa ma ranka cewa so kake yi ka taka wani mataki na ilimi, ilimi da zai kawo canji a cikin al'umma. Amma in ka kalla matasanmu duk sun koma ragaye ta kowane ɓangare, ilimin addinin da ilimin zamanin. Mahi yawanci sun koma ragaye. Mi suke so? Sai dai kwana, daga kwana sai portable. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai wanda ake ganin sun san ciwon kansu su ne ke tahiya balo ko? Eh, wai wannan ana kallon kai da Allah wa ka taɓa gani Nijar a balo ya zama wani abu? A? To ku tsaya ka yi ma Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Ɗan adam ya ishi kanshi ya yi ma kanshi tunani. Kadiba ka ga nan gaba yanzu wai in Allah ya raya ka rayuwa mai tsawo, anya wannan ɗan ilimin da ka tsaya da shi kam zai iya riƙe ka ka ci gaba da wannan rayuwa in Allah ya ma tsawon rayuwa. A da masu certificate su ne suke wasu ayyuka da masu birebe suke yi a yanzu, ko ba haka nan ba ne ba? To yanzu zuwa gaba sai aka matso aikin da birebe take sai aka maida bak. Haka ne? To yanzu ha ana ci gaba ne. Yanzu a duniyar ilimi ba maganar lisansu ba ake, dan ana kallon kowa yana da ita. Yanzu in kana sa a ɗan fara ɗaga kai a kalle ka a duniyar ilimi a ga kana da Masar alal aƙalla. Amma in ka je ƙasashen da suka ci gaba, yara ƙanana za ka gani an ce ma wa'ancan duk daktarori ne. Kaga wani ɗan shekara 30 ko 30 ba wani abu a ce ma furofesa ne. To da Allah wannan al'ummai ya za a yi su ƙi ci gaba? Mu duk inda aka nuna ma wani furofesa da wahala ka ga matashi furofesa, sai an nemi wani wanda kabari salamu alaikum ko ba haka nan ba, sai a ce furofesa ne. To a wannan lokacin ba lallai ƙwaƙwalwar shi ta iya ƙirƙirar abubuwa na ci gaba ba. To amma yanzu ka kalla matashi a ce wancan ya yi doktora a kan wani abu kuma ya dage. Wani bawan Allah na gani mahaukaci ne, ya fara bokon tashi ya taɓu. A cikin da yake yana da ilimi, a cikin haukan nan in kaga abubuwan da yake ƙirƙira za ka yi mamaki. Matashi ne. Ya tsinto wancan abin sai ya tsaya ya yi karayan turare. Turare yake yi. Kai yanzu in ya kalle ka minti 2 minti 3 zai zana ka tsaf. Ƙwarai a haukan fa. To yanzu wannan ƙaddara ƙwaƙwalwar shi tana aiki. To su kuma wanda ake kallon masu hankalin sai mi? Sai kwana. Ko ba haka ba ne? In ka ce mashi to yanzu tunda ba a kur, in ka sauko dai ka tarbi yar sanke da kana da dama ka tayi gona ko ka tayi kai dako, a ko ka tayi kai wani aiki, sai ga ya ɓata kamar shi kaiwa. Wallahi sai ka yi nadama in baka yi wannan ba. Duk wani abu da ya kamata ka yi a matsayinka na matashi, matuƙar ba saɓon Allah ba ne ba, wallahi ka tayi ka yi shi. Ilimummukan nan ka koyi da dama, kar ka tsaya ga ilimi guda. Ka zo kana karatu ɓangaren can, kaga ana wani farmasiyon ɓangaren kaza. A in ka ji kana da buƙata ko kuma kana kallon zai amfane ka nan gaba, sai ka tayi ka koya.
Menene mai ta'alimi yake cewa? Bi qadar al-qaddi tuktasibul ma'ali, ko ya ce gwargwadon wahalar da kai irin ɗaukakar da zaka samu kenan. In kana son ka ɗaukaka to ka wahala. Yau ka kalla ko alakwal, in ka ji an ce mahi yawanci in ka ji an ce wani yana zuwa premier, deuxième, troisième, in ka diba fa ƙumin laila illa qalila yake. Za ka gan shi cikin dare, kai kana ta kwana kana nasari, shi ya hito cikin dare yana karatu. Ko ba haka nan ba ne ba? Wai sai a hido sai ka ce an yi cuta. Ko ba haka ba? Ce aka yi ina kai ka san ba adalci. Ai ko an yi adalci. Yake cewa tarumul izza summa tanamu laila. Kana son izza, kana son gobe a kalle ka a ce wane ne, sannan ka bi dare ka yi ta kwana. Ja kai dai mahaukaci ne kawai. Ai duk mai son gobe a ce shi ne, to shi bai ga kwana a cikin dare ba. Kwana a ba lokacin shi ba ne ba. Yana kallon lokacin samartaka, ai ba lokacin kwana ba ne ba. Ku je ku ga ƙasashen da suka ci gaba, da dare za ka gani ana hita ana aiki. Mu ma na wurin ba komai ba ne, ai talauci ne. A talauci ne. Kuma har yanzu mu 'yan boko mu babban abin da suka ba gaba shine turanci. Shi ɗan Nijar babban abin da za ka yi ji kamar sama za ta haɗawa shine ka yi Faransai ka yi error. Insha Allah sai ji takadu samawati ya tafattarna, sai ji sama ta amsa saboda ka yi turanci ka yi error. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma yana nan ko faci bai iya ba. To matasa ku tashi, ku ne ginshiki na wannan al'umma. Duk talaucin nan da ake hama da shi fa, in kuka nemi kuɗi sai ku ji ana muta ƙasan masu kuɗi ne. To matasan zamna suke babu aiki, kuma ƙwaƙwalensu ba su iya karayan abubuwan da za su riƙe kansu. Kullum su dai jira suke a ce ga wata furoje ko ga gwamnati. Ai ku yanzu ku ne furojen. Ga ku samari, ga ku da ƙarfi, ai yanzu ku ne furojen, ga ilimi Allah ya ba ku. Wane kai ka iya ɓangare kaza, ni zo mu kama mu yi kaza. Akwai wanda Malam Daura ya ba da labari, furoje na kwasa shara suka fara, sun yi bokon ba aiki. Kwasa shara ha. Mu yanzu wani bai ƙi bashin huɗa shi ma sai an share mishi. Ko ba haka ba? To kana tsammani yanzu dan bai da kuɗi ya hito ya yi kwasa shara a matsayin shi na mai lisans ko masa? A? To ku diba wani abu da ke da kwai cikin kanun matasanmu shine girman kai. Bahaushe kuma ya ce girman kai rawanin tsiya. To ka ji fa kai ba kai ba arziki kenan. Shi yasa da Allah ku tashi ku gina al'umma. Ka diba matasanmu duk suna son arme. Ko? To amma akwai wanda bayan hira ba abin da ya iya. Shi in dai surutu ne da baki zai iya, amma aiki zero. Aiki zero. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka je yana ƙasar nan sai a hankali. To da irin ku ba dole ƙasa sai a hankali ba wanda ba san ciwon kansa ba. A ce an samu sati guda ba a kur, sai ka ce alhamdulillah shikenan. Satin nan guda ya za a yi zamna haka nan. Sai ka shiga kasuwa. Wanda ya sai kaya in dako ne ka amsa. Wani ya ce ba malam dako kuma. Daga dakon nan ko sai ka ga Allah ya maida ka abin da baka yi tsammani ba. Ni na an zana mun wasu manyan-manyan masu kuɗi a nan garin da damar su daga dako suka fara wallahi. Nan ma akwai kusa wanda ake ba labari an ce lokacin nan da ya zo da ya fara diya suna mai dariya. Kuma yanzu diya in aka ba shi 10 ma sai ya ci da su. Ko 20 ma. To kun gani, amma sauran fa a lokacin suna kallon in ka fara sana'a kai Allah ya da dai bai san ciwon kanshi ba ko? Ko ba haka ba ne ba. Shi yasa uwayenmu na da duk wanda ya hito daga ƙauye yana fuskantar wannan matsalai. In dai tsohin nan naka ba su yi boko ba ko ka kira su ka ce a aiko ma kuɗin kaza, an hiddo wani model, kuɗin inscription, an ce can a yi kaza, kuɗin BCE, kai ta yi sai su yi kallon kawai ga wani ƙaton banza ƙaton wahi mara ka zo ka yi noma mana.
Za ka ga kamar babanka yana gaba da kai, to kallon da ke shi yanzu kamar shi yana kamar ka har yayi ma kanshi arme, kai kuma yanzu sai an baka. Sai kallon duk wani ciba ya ƙare gare ka. Koko ba haka nan ba ne ba? To amma akwai matasa alhamdulillah wanda sun san ciwon kansu. Na san matashin da shi ya rinka biya ma kanshi lakwal, in an ce ba kan sai ya tafi Nigeria neman kuɗi, bai Lagos, bai ina bai ina, wai a bakansa innan zai je nemo abin da zai sake biya ma kanshi wata lakwal in shekara ta kama ha. Wallahi yanzu akwai matasan da za a cewa a liƙe, a ce tun daga matakin college, lycée, university, a ce a liƙe ana son ga sati su tai kowa ya samo jikka goma goma, wallahi wani sai an shekara bai, saboda matattar zuciya gare shi, kuma ga shegen girman kai. Ba mu ɓarkata mu kanmu komi. To shi yasa kuma wanda suke da yara ƙanana ga wani ƙalubale gare su su kuma yanzu. Kun dai ga halin da muka tsinci kanmu shine matasanmu sun taso ba su iya komi ba. Masu ƙoƙarin cikinsu ne suke 'yan boko, ko ba haka nan ba ne ba? To yanzu kuma kowa ya san aiki abu ne wanda babu garanti a kan shi, ko ba haka nan ba ne ba? Babban ƙoƙarin da za ka yi shine in ana ma adda a gidanku bayan ka ida karatu nan ka samu service civic, ka je ka ida shekarar biyu ka dawo ka ci gaba da zama. Ko? To yanzu an samu 'yan gidansu magajiyan shi, an ga matsalar da aka fuskanta. To yanzu me zai hana ga ƙannen shi a ɗauki mataki? Su bayan suna boko suna addini kuma a koya musu wata sana'a. Ban san in kun gane ba. A koya musu sana'a da buga-buga ta yadda alal aƙalla in suka taso za su iya riƙe kansu. Ban san in kun fahimta ba. Za su iya riƙe kansu ko da dai ba su taimaka ma gida ba, kaga zuwa gaba za su iya taimaka ma wani. To amma dai ga mu nan kara zube, kaɗan ne daga cikinmu suke da manufa. Wallahi yanzu akwai wanda doktora ke gare su suna nan zamna suna neman aiki, ko ba haka nan ba? To kai kuma yanzu lisan ce kake tawa ma ka samu, kana kalle in ka same ta kaya a ribe shi kenan, ko ba haka ba? To in dai karatu ne a kasuwancin babanku ne, tunda shi ya yi doktora, to me zai hana ka koyi wani abu? Allah ya sa mu cika da imani. Wannan dai yana nuna mana cewa lokaci na samartaka lokaci ne wanda yake mai muhimmanci, lokaci ne wanda yake mai tsada, kuma in mutum bai ci ribar shi ba wallahi sai yayi nadama rayuwar shi, wallahi sai yayi nadama. Har in baka ci ribar wannan lokacin ba ko zaka yi nadama duniya kuma zaka yi nadama lahira. To Allah kaka samu daga cikin wanda za su yi wannan nadama. To a gulguje sai wannan matasa suka nihi wannan kogo da zimma suna neman taimakon Allah. Malumai suka ce kaga wannan kaɗai yana ƙara tabbatar da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Sannan hallau in dai ka ji tsoron Allah kuma ka nihi Allah da lamarinka, to tabbas Allah zai kawo ma mahita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Su yanzu kaga ai Allah ne ya datar da su da zuwa kogon. Ban san in kun fahimta ba. To yanzu ka kalli kogo ha, a ce an biyo ka a kashe ka, ka nihi kogo. Amma da suka nihi kogon sai suka nemi me? Sai suka nemi taimakon Allah. Bayan neman taimakon Allah sai suka ce kuma bayan suna roƙon rahama Allah kuma Allah ya datar da su akan shiriya. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa kan mutum ya kuskure ya wasa da irin wannan addu'o'i. Kullum ka rinƙa roƙon rahama Allah, sannan kullum ka rinƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da kai ya ɗora ka akan shiriya. Mu kuma yanzu malam Bahaushe ko ce mai kai to Allah shirya ka, sai ga to ka ce shi ɗaya iska ne kenan. Koko ba haka nan ba ne ba? Allah shirya ka fa addu'a ce. Koko Larabawa yana daga cikin sai ka ji kamar abin da ya ji daɗi sai ce Allah shirya ka ko Allah ya ji kanka. Wani ko cewa kai Allah ya ji kanshi ka tono tashi hankali, sai ce ba ka san ganin shi kenan, ka matsi ya mutu. To ina lahin wanda ya ce Allah ya ji kanka? To Allah shirye da mu. To kun ga ba a neman taimakon kowa lokacin da aka shiga matsala, kuma ba a neman agajin kowa sai mi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu ya ɗora mu akan shirya.
Bayan wannan da suka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu agaji daga wurin shi, sun yarda cewa babu wanda ya isa ya kawo musu agaji, kuma kogon da suka tahiwa ba su riƙi wani abinci suka tai da shi ba. Haka nan suka shiga hannu biyu, sai wanda yake da wani dala, wasu 'yan kuɗi a cikin aljihun shi kawai, ba wani abu da suka ɗauka. Amma sai suka roƙi Allah, shine da suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan, aka ce ya shahi duk wani arziki da ka sani wanda ake buƙata, sun roƙi Allah shi. Ana ganewa? To arzikin ba na Allah ba ne ba, to shi aka roƙa. Da suka yi wannan addu'a sai Allah ya ce fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Allah ya ce ai sai ya buga, sai ya sa musu wani kwana a cikin kunnuwansu na tsawon shekaru masu yawa. Kuna ganewa? Shekaru masu yawa. Kamar da muka ce shekara nawa? Shekara 309. A? To shine malumai suka ce wannan yana daga cikin fasaha na Alkur'ani da Allah ya amfani da kalmar fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Shine babban sahabin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ai fadarabna ala adhanihim, sai ce ai darabna ala adhanihim bin nawm, sai Allah ya tusa musu kwana a cikin kunnuwansu. Yace ai sadadna adhanihim anin nufuzul aswat ilaiha, Allah ya tushe musu kunnuwa daga jin duk wani abu da zai samuwa ko da zai faruwa a gare su ko hayaniya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su daga wannan. Shine me ake nihi? Ya ce wa qila ma'ana, a wani ma'ana an ce abin da ake nihi da shine fadarabna ala adanihim ay fastajabna du'a'ahum, sai Allah ya amsa addu'arsu. Ai roƙo Allah suka yi ko ya kawo musu rahama daga wurin shi, sannan kuma ya sa shari'a a cikin lamarin su. To sai Allah ya amshi addu'arsu, yake cewa wa sarafna anhum sharra qaumihim, sai Allah ya kare su daga sharrin mutanen nasu. Ai mun ce mutanen gari ne an duka an bijire ma Allah ko an kahurce ma Allah, su sai suka koma ɓangare 'yan kaɗan. Kaga nan ma malumai suka ce wannan ke nuna cewa zaman ku kaɗan ba shi zai hana ku ba Allah ba, ko ba haka nan ba ne? Kalmar malam Bahaushe da yake cewa in ka shigo gari kaga kowa da bindi kai ma ka ɗauko ka sa, ko in na alheri ne, in na sharri ne kai ka ɗauko bindin kasa. Ƙwarai da gaske. To yanzu dai kalla duk garin kahurci ake, amma su kuma fa sai Allah ya datar da su akan shari'a, kuma sai ba su yarda ba, suka ga kuma in suka ci gaba da zama a wannan fitinar za a yake su a kashe su, sai suka yi gudu suka nemi taimakon Allah. Kenan kaga zamanka a wurin da addini ke da karamci ba shi zai sa ka kahurce ma Allah ba, zamanka cikin 'yan duniya ba shi zai sa kai ma ka ce to bar ka biye musu ba ya za ka yi. A'a, kai musulmi ne, hisabi na jiranka, akwai kwanciyar kabari, ko ba haka nan ba? Kamar yadda in ka ɗauka yanzu al'ummar musulmai da zagi komi ba, zagi ba a maida shi komi ba. Zagi sai ka ji mutum in yi wani zagin, kai da ka ji zagin kai za ka isi gifari, ba kai aka zaga ba, ba kai kai zagin ba, jin da kai sai ka ga ya kamata kai isi gifari saboda munin wannan zagin. Ba a maida zagi komi ba yanzu. Za ka ga babban mutum magidanci ya danƙara zagi, ko ba haka nan ba ne ba? To a'a, ba kai malam wannan ai ba komi ba ne ba, wa ga ma ba komi ba ne ba? Allah ya tsine mu mai wannan zage-zage. Annan Muhammad sallam ya ce kuma zagin nan fasikanci ne, ko ba haka nan ba ne ba? To yanzu na an ce gari ya kama kai sai ka shiga cikin gari, ka yi ƙoƙari duk yadda ranka ya ɓace ka rinƙa neman taimakon Allah wurin mallakar kanka. Muna fahimta? Wannan ya za a yi mishi? Ka yi ƙoƙari kullum kullum ka rinƙa zama cikin mutanen kirki ko da sun yi kowa ƙaramci. In ana zana mutanen banza kullum ka roƙa ka a sa ka daga cikinsu. Kamar sauraron waƙa, mutane ba su mai da sauraron waƙa laihi ba, ko ba haka nan ba ne ba?
Saboda kallon da ake wai a kai wannan ai ba ma wani abu ne ba. To su dai ka kalla wannan a cikin kahoci suka tashi, amma sun nemi taimakon Allah kuma Allah ya yi mi, Allah ya amsa musu. Shine kenan da suka roki Allah, daga cikin abin da Allah ya musu shine sai Allah ya sa kwana a cikin kunnuwansu, wanda malumai suka ce kunne yana daga cikin gaba wadda take mahi mahimmanci a cikin jikin mutum. Kamar yadda da aka zo tafsirin na suratul baqara ake cewa wai da ni'imar ji da ni'imar gani wanne yayi wani? A da Allah yi ka makahu da Allah yi ka kurma wanne yayi? Za mu gani wa zai ba da amsa. A'a, an ce sai kai gudan. Ƙara makaho. Aka ce me yasa? Baka ji Bahaushe ce Allah kaɗai ya san karatun kurma ba. A? To ni'imar ji suka ce kai kaga kwana, hatta wasu an ce daga cikin likitoci sun ce wai kwana daga kunne ne. In kunnenka ya samu kunne, in kwana zai zawa daga kunne yake fara. Da Allah ya ce fadarabna ala adhanihim, sai Allah ya sa kwana a cikin kunnuwansu. Yanzu misali akwai wanda suke cewa hayaniya tana hana ya kwana ko? Hayaniya cikin me take? Ina take shiga? Cikin ciki? Music yana motsa ciki ne? Kunnuwa take shiga ko? Sai ka ce abin ya hana ka kwana ko? Sai ka ce yau an gaya ma wata magana da ta hana ka kwana, me ya jiyo ma magana? Kunnanka. Muna ganewa? To shi yasa wannan gaba ta kunne mu kiyaye ƙwarai, mu rinƙa sauraron abubuwan da ya dace mu saurara, duk abin da bai dace ba mu yi ƙoƙari mu ƙaurace mishi. Gaba ce wadda take mai mahimmanci. Kun ga da Allah ya sa kwana a cikin kunnuwan nan nasu, da suka shiga kwana sai Allah ya kare su duk wani hayaniya da ake ba su ji. Kamar yadda an ambaci mutanen na wurin Annabi sallam wanda yake aka ce in ya kwanta bai tashi sai sallah, Annabi ya ce mutum ne wanda shaiɗan ya yi tsari a cikin kunnen shi. In ka kwanta shaiɗan sai ya zo ya ma hitsari cikin kunne dan kakka tashi kai wani abu cikin dare. To ashe kwanan yana da alaƙa da mi? Da kunne. Aka ce ka kalla yanzu gaɓoɓin jikin mutum. Yanzu yau da yadda kake ciwon hannu ko wata cuta ke damun ka, bakin da kai kwana fa ciwon shi kenan ka bar jin shi. Haka ne? Kana tashi sai gaɓar ta koma aiki. Ba sai an gane ba. To amma yanzu shi kuma kunnen nan in bai amsa ba kwanan zai yi wahala. In bai amsa ba kwana sai yayi wahala, amma in kuma kwanan ya zo duk sai ya kashe kowace gaba a cikin mi, a cikin jikin mutum, saboda mutum yayi kwana. To kun ga shine sai Allah subhanahu wataala ya amshi addu'ar su, roƙon da suka mai sai Allah ya amsa musu, sai Allah ya sa musu kwana wanda yake kwana mai yawa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa thalasu mi'atin sinin ko wazdadu tis'a, suka yi shekara 309 suna kwana. Shekara 309 suna kwana. Wannan yake nuna ma ba abin da zai gagari Allah. Kai yanzu a ce shekara 309 ana kwana, kuma mutum ya tashi, da suka tashi suka fara tambayar junansu, to wai kam labistum, kwana nawa muka yi? Labisna, ya ce kai, anya ba kwana guda ba ne ko kuma ba mu yi kwanan guda ba. Da safe suka shiga da maraice suka tashi. To shine suke tambayar junansu wai sun kwana ma ko ba su kwana ba. Kaji sun yi shekara 309. Yau kuma yanzu wata ya ƙaramin matsala ce, kana kallon wannan matsala anya ba ta ma Allah girma ba. Ko ba haka ba? Kallon da yake matsalan nan ha in ba an yi da gaske ba ha. Duk wanda kaga yana kallon girman matsala ko kana kallon matsalan nan tana da girma, to asali kana kallon Allah, kana yi ma Allah kallon da bai dace ka yi mai shi ba ne ba. Ai ba wani abu da ya gagara Allah. Duk girman matsalarka, in ka tuno akwai wanda ya hita girma, wanda in ya so zai ce ta kau ta kau, ai shikenan kawai. Kun ga suna roƙon Allah sai Allah ya amsa musu. Ana neman su a kashe su, suna shiga hayaniya. To yanzu in suka tsaya a cikin kogon nan, in Allah ya so zai iya kawo musu abinci. Kamar yadda ga Maryam ko kullama da kar alaiha Zakariya al-mihrab wajada inda harizqa ko qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Duk lokacin da Zakariya ya shigo wurinta sai ya tarda kayan abinci irin wanda a nan in ba a samun su ko kuma suna wahala, sai ce wai ke Maryam wannan liyafa daga ina haka? Ta ce wallahi kawai kyauta ce daga wurin Allah. Ce ka san Allah yana azarta wanda ya so ba tare da wani hisabi ba. To in Allah ya so zai kawo musu, amma sai Allah ya musu wani agaji dan ya ƙara tabbatar da wani darasi, sai ya sa kwana. A kwanan kuma za mu zo mu ji gaba. Allah ya ce kwanan da suke in rana ta shigo ta ɓangaren dama a cikin kogon da suke, Allah ya ce ana juya su. In ta shigo ta ɓangaren hagu ana juya su. Malumai suka ce wai in mutum na kwana bai juya ba, juyawa a cikin kwana yana taimaka ma jinin mutum ya ci gaba da aikin shi yadda ya kamata. Saɓanin in ka taushe wani wuri zai iya yiwa jini na son ya motsa wannan wurin ya gagara. Kuma a kwanan sai Allah bai like musu ido ba. Kamar irin ka ce kwanan zomo, ga su suna kwana amma idan suna buɗe. Kuma har da kare, shi kuma karen yana bakin ƙofa. Har da karen aka yi shekara 309. To kai dan ka zo ka yi wani ƙaramin binciken ka kai ta faɗi. Allah ya sa mu cika da imani. Bayan sun yi wannan sai Allah yake cewa thumma ba'athnahum, sai muka tayar da su daga wannan shekaru 309 da suka yi suna kwana. Allah ya ce lina'lama, dan mu sani ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Ayyul hizbain, bayan kwanan da suka yi daga shiga cikin kogo suka yi shekara 309 suna kwana. Kaga yanzu wancan sarakunan da suke faɗa da su, Allah ya kashe su, ya ƙara yin wasu, ya kashe su, ya an yi ta wani zamani, an yi ta yi, an yi ta yi, an yi ta yi. Su suna can suna kwana. Ai malam, ka mai da al'amarinka ga Allah. Wallahi za ka yi rayuwa wadda baka taɓa yi ba. Za ka jin zuciyarka tana raya ma abubuwa na alheri. Za ka ga ba wani abu da zai baka wahala ko da zai zame ma matsala a wannan rayuwar. Sai ka ga ba abin da ya gagara Allah. To me zai zamo ma matsala? Mahi yawanci muna da shakka ne. Sai Allah ya ce to ai sai muka tayar da su. Malumai suka ce da Allah ya ce thumma ba'athnahum ay min nawmihim, sai Allah ya tadar da su daga kwanansu. Kuma ya amfani da kalma na ba'ath, kalma wanda malumai suka ce wannan yana nihin me? Kalma ne wanda ake aiki da shi wurin tashin alkiyama. Allah ya yi amfani da shi don ya nuna musu darasi, saboda me? Suna ƙaryatar da cewa ai babu tashin kiyama. To yanzu ga wannan matasan, dama akwai labarinsu, an ce akwai wasu matasa a cikin gari, ga kaza ga kaza, sun tsere sun tafi cikin kogo, daga kogon nan ba a ƙara samun labarinsu ba. Za mu je da labarinsu ya hito. Da labarin nasu ya hito, to al'umma gari dama suna da labari cewa matasan nan sun shiga cikin kogo ba a ƙara samun labarinsu ba. Bayan halkawa daga kwanan da suka yi, sai suka roƙi Allah, bayan halka da kwanan da suka yi, sai suka ce guda daga cikinsu ya tahi a cikin gari ya samo musu abin da za su taɓawa. Suka ce amma in ka tahi ka yi taka tsantsan, kakka yarda a gane mu ne, kakka kuskura ka yi rigima, a'a ka tahi sannu sannu, wal yatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Yanzu ko da ya je Tun wurin shiga gari sai ga duk garin ya sauya. Kai yanzu a ce Maraɗi ka barta tun zamanin Tanji, yanzu in ka shigo ai ka ga abubuwa da yawa sun sauya. Ko to balle shekara 309 turwa sannan fa ai to ni ana maganar Nijar ma a lokacin. Koko ko da ya shigo ga gari ya sauya, ya ga duk mutanen ba irin mutanen da ya sani ba. To shi dai bai tsaya tambayan me ya faru ba saboda ka a gane su tunda ana neman su a kashe su. Yanzu ko da ya je siyayya wurin wani mai saida abinci, ko da ya ga kuɗin, kuɗi ne na azurfa, sai ya ga irin wannan tsohin kuɗin ina ya same su. Ya ce ai sai ya gaya mai inda ya samu wannan kuɗin, sai rigima ta fara tsakankaninsu. Rigima ta fara. Kuma su daman ba su son a yi rigima don ka a san suna can sun laɓe. Rigima ta kama kayya kayya kayya. Tunda shi kamar da malaman tafsiri suka ce shi wancan mai shagon da yake tuguma shi yana kallon ya tsinci wata taska ce ta kuɗi, yana kallon ya samu wani wuri ne inda aka ɓoye wasu kuɗi, shi ya tsinta kuɗin. Ha? To yake mai barazana ya hiddo kuɗi. Rigima har ta kai su gidan sarki. Kayya kayya a biya a biya, da ƙarshe har labari ya hito cewa su ne wannan matasan. Sarki ya ce da haka a tahi aje wajensu. Sarkin lokacin shi ya yi imani. Amma duk wani ɗan iska ku bar shi, lokaci ne kawai. A kai shi to ina Fir'auna yake? Shi kenan wai shi daga an ce shi ne DJ ko director. Shi kenan ya fara zara idanu. Yanyan no no ya haƙuri. Wasu sun zo haka kai. Ko ba haka nan ba ne ba. Wani ne ya tahi ka zo. Yo kai zamna za kai. Sai ma ya tahi kawai. Yanzu ko da aka zo bakin kogon ana hayaniya sai ce dan Allah wancan da ya tafi sai ya ce ina nema alfarmarku kan wanda ya shiga cikin kogon ku bari in shiga in je in gaya musu, sai ku shigo ko mu hito. Yana shiga yana ba su labari, nan take suka yi roƙon Allah, Allah ya kashe su. To ai in suka hito yanzu nan ma ta fitina ce, sun zama na wasu kenan za a rinƙa bauta su in aka yi rashin sa'a. To a ce ga wasu waliyi shekara 309 kana kwana, mu namu.
Allahu Akbar.
Koko mu namu dukkan su kakaf tun daga babba har ƙaramin ba wanda ya 300 ma da aihuwa har mutuwa. To me kake tsammani? An ce wani mai gadin Shehu wai an yi da shi. Wai ya tashi daga ƙofa ce a shi tun da Shehu ya ce mai ya tahi ya dawo. Za a tahi ya jinye shi can muharin shi ne ko ina. Wai ya tahi ya dawo, wai ya ƙi ta, wai shehun dole tun da ya ce tun da Shehu ya ce sai ya dawo, wai sai ya dawo. Eh, ka san karama ce, su sun kai inda yana shehi zai tahiya shi da direba cikin mota, direba ya ce kwana yake je, ce kai gana ganin ka dibi kake kai ke tahiya da ni, ce kwanan ka kawai. Sai da aka je inda za a zuwa doguwar tahiya, sannan Shehu ya tada direba ya ce tashi an zo. Wa ya tuka motai? A da yake nan shehi ku bincika ku ji wannan shehi dai wanda bai jima da mutuwa ba. An yi wani taro, shi yana son ya gwadi karama, sai ce a mutane su tahi, shi zai zo daga baya. Wai kawai da tsiya da arziki sai an ce yana da karama, kawai sai ya kewaye daji ya tattare riga ya yi ta gudu. Allah ya tona mai asiri, wasu suka haɗu da shi. Eh, kai malam wallahi mutanen nan suna da salo na cuwa-cuwa da yawa. Da wanda ya je ƙauyen Tukur, su malam Tukur Almanar, shi ya je ƙauyen Hilani, kullum in ya je shi ga malam ya zo ya musu addu'a.
A kawo tuwo shi bai ci abinci, waliyi ne. Ashe da ɗan garugon shi da sukari yake tahiya. Yana ta musu wayo. Ka san mutanenmu. Ana ai babban waliyi ne, ai kaza, ai kaza. Yanzu sai da sahiya kamar da rana yana ɗan hita daji haka. Yanzu ashe can ne ya rataye saka in shi ta garin rogo da sukari na yake ɗan jiƙawa ya ce kuma ya komo ya ci gaba da ce masa bai cin komai shi. Yanzu yara sun hita gari. A'a, wanga zamanin ne fa kakai dibo Malam Tukur yanzu yana nan da ran shi. Ƙauyen su ne aka yi wannan. Yaran hilanin sun tahi yawo cikin daji sai suka ga wannan sakwata yau. Sai suka ɗauko suka zo gida da ita. Ko da suka zo tsoho ya amsa ce ina suka ce wuri kaza suka gani, ai kaza, ai kaza. To yanzu shi lattijo ya ce abu na farko da ya zo mai cikin kai shine hitan nan da malamin yake. Sai ya aje sakayin. Ana nan shehi ya hita bai ga sakwata ba. Akwai matsala. Kuma ba dama ya ce a kawo tuwo. Sai ya ce to wasu uzurrika sun kama shi zai koma gida. Bai lace ya ɗauko ce wannan shine uzurin da zai maida ka gida ko? Haka suke, Allah shirye da mu. To kun ga ko da aka je wurin wannan matasan, ko da suka shiga, ko da ya shiga ya ba su labari, to suna tsoron hitinar da za ta biyo baya. Suka roƙi Allah nan take suka ce Allah ya kashe su. Shiru ana shiga har sun mutu. Wanda ko a jiya labarin da muka karanta na Ashabul Ukhdud kisan nan na Gulam, shine babban malami Imam Nawawi cikin sharhin da ya Muslim sai yake cewa ya halitta a samu musulmi da zai iya ba da rayuwar shi in ya kama dan addini ya ci gaba. Ai yanzu yaron nan shi ya ba da rayuwar shi saboda addini ya ci gaba ko? Ya ba da rayuwar ya amma al'umma darasi sun gane tauhidi. A ba mu yanzu dan tusa ma mai ƙara in aka yi ba sai kaga ana ta wallahi tallahi ba. Ba mai tsaya ɗaukar takalmin shi. A? To sai Allah ya ce sai muka tada su daga wannan kwanan dan mu san tsakankanin wannan ɓangarori guda biyu su wane ne wanda suke mi, wanda suke akan daidai, su wane ne wanda suke kan gaskiya. To malumai sun yi ta maganganu da dama kan da Allah yake cewa lina alama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. A san daga cikin ƙungiyoyin guda biyu wane ne yake kan, wane ne ya san haƙiƙanin labarin wake kan gaskiya. Wasu suka ce ai wasu kahurai ne yasu yasu suka yi saɓani, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Babban malami Imam al-Qurtubi kuma haka babban malami Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo cikin tafsirin shi ce magana wadda take mahi inganci shine cewa da su matasan ai da suka tashi za mu ji suna tambaye junansu kam labistum ko qalu labithna yawman aw ba'da yawm ko. To da su da wa'ancan sarakunan wanda a lokacin su labarin matasan ya hito, wai wane ne yake da haƙiƙanin abin da ya faru? Su dai suna da labari cewa wasu matasa sun tahi daga kaza daga kaza ko, su kuma yanzu suna tambayar kansu cewa wai yaushe ne muka tashi. Wasu ka ce a'a yasu yasu ne matasan, tunda wani ya ce a'a an yi kwana guda, a'a rabin yini muka yi ko, suka ce amma dai Allah shine mahi sani ko ma kwana nawa akai. Muna fahimta? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da labarin Ashabul Kahf ɗin nan. Lokaci saura minti nawa? A? Shidda kai da aka ce tun minti 10 ma a yi bayani. Sai Allah ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nahnu naqussu alaika naba'ahum bil haqq. Allah ya ce ma annabi lallai Musa Allah, a mu ne kadai za mu baka labarin Ashabul Kahfi labari na gaskiya. Muna fahimta? Allah ne kadai ya san haƙiƙanin abin da ya faru da wa'annan mutanen. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim, Allah ya ce wasu gungun matasa ne wanda suka yi imani da Ubangijinsu. Allah ya ce wazidnahum huda. Allah ya ce sai na ƙara musu imani akan imanin da suke da da. Muna fahimta? To tunda lokaci yayi za mu saurara gobe idan Allah ya kai muna rai sai mu tashi a nan, saboda ayat tana buƙatar bayani. A gurguje akwai tambayoyi guda uku. Tambaya na farko shine, wai menene hukuncin ya halitta mace wadda take mace ta ɗauki maganin da zai hana ta ta yi al'ada? Muna fahimta? Maganin da zai sa kar ta ga jini don ta yi azumin watan Ramadan lahiya lau. Ya halitta? An tambayi Sheikh bin Baz irin wannan tambaya, ya ce babu laifi matuƙar matai ta bi shawarar likitoci. Likitoci sun ce mata wannan maganin bai da cutarwa gare ta a nan take ko kuma zuwa gaba. Amma Alamatul Usaimin yake cewa eh babu laifi in maganin bai da cutarwa, ya ce amma ta tsaya saman kan ɗabi'ar da Allah ya halicce ta ya hiye mata. Muna fahimta? Ina kallon kuma wannan magana tahi dacewa, wallahu ta'ala ala wa alam. Saboda mahi yawanci maganukan nan da mata suke sha suna daga cikin maganukan da suke cuta musu zuwa gaba ba tare da sun lura ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Wannan ɗabi'a ne da Allah yake haka, ki yi haƙuri, azumin nawa ne zaki sha duka? Koko? Allah ya sa mu dace. Sai tambaya na biyu shi kuma ya ce, in mutum ya yi nafila raka'a huɗu, to kowane zaman tahiya, in yayi raka'a biyu sai ya yi zaman tahiya ko? Haka ne?
Bai zaman tahiya na bai yi su huɗu tare. To zaman tahiyar da zai yi irin na raka'a biyu ne ko irin na raka'a huɗu da ake sallah asar?
Zaman tahiya, kamar yanzu yana magana in yayi biyu zai zamana yayi tahiya.
A in ya miƙe ga huɗu tare.
In yayi raka'a huɗu tare, eh.
Zaman tahiyar da zai yi irin na raka'a biyu ne wanda ake yi kamar an yi la'asar. Ai zaman farko da bayan da zama na biyu.
Aha.
Wanne ne za a yi daga ciki?
Shi raka'a nawa yayi? To, abu guda sai in zai ƙara miƙewa ya ƙaro wata raka'a. Ai mun yi bayani jiya mun ce in mutum ya ɗauki ƙiyamu Ramadan zai ga annan Muhammad sallam zai iya miƙewa ya raka'a shidda, raka'a takwas, bai zama sai yi zaman tahiya. Muna fahimta? Sannan ko akwai inda annabi sallam ya yi raka'a takwas bai zauna ya yi zaman tahiya ba fa, sai a takwas in yi ta zaman tahiya, bayan ya yi tahiya bai sallame ba ya miƙe ya yi raka'a guda, sannan ya ƙara zaman tahiya ya sallame sai ya raka'a biyu kuma daga zamne. Ni ina dibin ma tambayar da yake wai to zai iya yin tahiya tsakanin su ne koko? Shine Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa nan ba a samu wata amsa, ya ce ba mu samu wata amsa wadda take gamsashiya ba wadda ta hito daga annabi Muhammad sallam cewa mutum in yayi zaman in zai sallar nafila raka'a huɗu, kamar yadda hadisi ne an sallam yana raka'a huɗu yayi sallama, yayi huɗu yayi sallama, sannan yayi uku. Yace to ba wani bayani da ya zo cewa ana zaman tahiya ko ba ai. Amma dai a uku shine ba a zaman tahiya sai zaman tahiya guda, saboda hadisin annabi ya ce kar ku siffanta sallar wuturinku kamar sallar magariba. Shine kai raka'a biyu ka ce bari ka zauna kai tahiya sai ka miƙe, amma duka zaka iya ukun kai sallama guda tahiya guda. An gane? Sai shi kuma mai tambaya na biyu menene yake cewa alƙunutu na witiri ana yin shi ne kafin ruku'i ko kuma bayan ruku'i? Alƙunutu na witiri kamar yadda hadisai suka nuna, Imamu Tirmizi, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, in ka ɗauki Asul Sifatu Sala na Muhammad Nasiruddin Albani, ana yin alƙunutu na witiri kafin a tahi ruku'i ne. Muna fahimta? Kenan bakin da aka yi da karatu ake yin wannan alƙunutu in na witiri. Saɓanin shi kuma wancan ƙunutu na nazila in wani bala'i ya samu ko wani abu kaza misali, shi wannan shine ake yin ruku'i, in an ɗago daga ruku'i sannan a yi addu'o'in. Muna fahimta ko?
Sannan kuma in ka ɗauki sharhu sifatu sala, ya kawo maganganun wasu daga cikin magabata wanda suke kallon za a iya yin alƙunut in bayan an yi ruku'i na wutiri. Amma ƙaunin raji shine mutum zai yi alƙunut ne, zai yi alƙunut ne kahin yayi ruku'i. Muna ganewa. Sannan alƙunut in ka karanta sunna a shari'a annabi Muhammad sallam ba kullum ba yake yi. Mu kuma yanzu kullum sai an yi ko? Sannan kuma alƙunut na wutiri, hallau in ka ɗauki wannan shawar sifatu sala za ka gani abin da ya fi dacewa shine mutum ya tsaya inda manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu kuma yanzu sai ka ji ana wai alƙunut ne ake wai na wutirin fa, irin wannan shafa'i da wutiri ko salatu tarawih ka ji ana ai minti 10 ana yi. To ai ba na manzo Allah ake ba. Na manzo Allah nan da dai kai kake kallon kare na shi ba a roƙi duk komi an haɗa ciki. Alqunut na wutiri shine Allahumma adna fi man hadait wa afina ay wa atina minene Allahumma afina, kana gani ni ne, wa tawallana fi man tawallait wa barikna fi ma atait wa sirif anna sharra ma qadait. In ka ɗauki sifatu sala ko asali sifatu sala, Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo shi ingantacce, zaka ga addu'a ce guntuwa wanda annabi Muhammad sallam ya karantar da sahabbai. To ita ce ake a witiri, kuma ba kullum ba, kuma ba a san mutum ya wuce na. Muna fahimta? To ita wannan alƙunut da ake a cikin salloli in wani abu ya faru ko ana tsoron faruwar wani abu, to ita kuma in ka tashi ba a san kai Allahumma hadina fi man hadaita irin wanda ake a juma'a ko kuma a'a, ita wannan kana tasawa. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka roki Allah abin da ake so a roka, in na tsari ne ka roki Allah ya tsare ku daga abin da ake so a tsare ku. Wallahu ta'ala a'la wa alam. To za mu saurara wa nan abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Mun yi imani ba mai biyan buƙata sai kai, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka yaye mana duk abin da ke damu mu. Duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa ko wani yanayi mara daɗi, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah muna roƙonka kai ne mai arziki, ka ba mu arziki wanda yake mai albarka. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah ka yi gafara ga iyayenmu da malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya wanda suke rayu, kuma Allah ka sa su cika da imani. Akwai yan uwa da dama da suke cewa suna buƙata addu'o'i, a sa su cikin addu'o'i. To Allah ka san su gaba ɗayan su da ma wanda ba su roƙa ba, ka san buƙatun kowa. Ya Allah kai ne kake iya biya ma kowa buƙatar shi, ya Allah ka biya mana da mu da su baki ɗaya buƙatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka datar da mu da su kan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Ya Allah muna roƙonka ka zamanar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah da mu da shugabanninmu ka ɗora mu kan abin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah ka karkatar da mu da su daga abin da baka so kuma baka yarda da shi ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.